Bayan an yi jawabi na manyan bakin ko da waɗanda aka karrama a sun gama, za ta bayar da wannan cincin. Zan yi amfani da wannan dama gayyato a Abdullahi M. Hassan, tsohon ciyaman na karamar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa, domin mu ji ta bakin shi da kuma irin yadda ya ji da kuma kila ɗan wani haske da zai bamu da wani sirri wanda zai bamu wanda za mu riƙewa mu matasa, kila in mun kai matsayi na riƙe shugabanci, mu yi adalci daidai gwargwado, ko ba mu yi 100% daidai irin nashi ba, mu kwatanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, shugabanni maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. A wannan taro, gaskiya kusan in ce taro ne wanda ya fi kowane abu wanda ya jibanci shugabanci muhimmanci a wajena. Alhamdulillahi, yau shekara 6 da na ƙare shugabancin wannan ƙaramar hukuma, amma kuma tun da na baro ƙaramar hukuma shekara 6, babu wata ƙungiya ko wata hukuma da ta sake wai tunanin na yi wani abu baya, bari ta zo ta karrama ni saboda cancanta, ba saboda wani abu ba. Lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma, da yawan ku sun sani, an yi akwai wata ƙungiya da ake kira Algon, tare da haɗin gwiwa na NUJ ta ƙasa, sun zagaya Najeriya duka, kuma suka ɗauko ni a matsayin wanda ya yi kowa yin ayyukan raya ƙasa a wannan lokaci, aka bani a Abuja. Duk ayyukan da muka yi, babu guda ɗaya wanda muka tallata. In za ka yi abu saboda Allah, babu buƙata ka tallata shi. Allah shi ya san hanyar da zai bi ya sanar da al'umma cewa wannan abun da ka yana da alfanu. To alhamdulillah, bayan mun dawo, ita ma NUJ ta jiha ta shirya irin wannan zagaye, kuma Allah da iko na yi, ni na samu wannan lambar yabo. Ko da wannan lokacin pressure ta yi yawa, ba za a iya bani wannan lambar. Sai aka ce a raba a yi kashi uku, kowane yanki a ba mutum guda. Saboda wato akwai wani abu guda ɗaya da na fahimta. Magana daga cikin masu jawabi da suka gabata, kamar barista, kamar Malam Bello da ya ɗaga, dukansu sun yi magana akan tarbiyya. Wato duk mutum bai samu tarbiyya ba daga farko, to gaskiya za ka ga akwai naƙasu da akasi ga abubuwan shi. Duk zuri'anmu, ni ne mutum na farko da na fara aikin gwamnati. Dukanmu 'yan kasuwa muke. Idan muka dawo daga kasuwa, daga makaranta, ga al'ada iyayenmu ba za su samu boko ba sai mun sauke Ƙur'ani. Ina da shekara 10 ni na kai kaina primary school. Idan muka dawo daga makaranta ran Juma'a, da mahaifinmu za mu je masallaci tun 12:30. Idan muka je masallaci aka yi sallan Juma'a, za mu zo da shi kasuwa shago. A wannan lokacin training ɗin da yake mana ba wai training ba ne na a baka labari. Shagon shi kamar dila ne, atamfa 100, 10, 50 haka ake sayarwa, ba kwara kwara ba. Ana sayar da kwara, amma dai za ka ga mutane da ke sayan kwara kwara yan kaɗan ne. Mafi yawan mutanen da ke zuwa sayan atamfa ɗin nan ƙauyawa ne, wasunsu ba su ma iya lissafi ba.
Wasu za su zo su ciko kuɗi da buhu su kawo su ajiye, ka cire naka ka ba mu saura. Wallahi ban mantawa, mahaifinmu yake gaya, sai mahaifinmu ya kira wani ya ce, "Kaga wancan? Eh, ka gan shi." Kuma wannan mutumin da zai kira ya nuna ma, kai ka san shi shekara 2 ko 3 baya yana harkokin shi lahiya lau. Sai ya ce, "Ka san yadda yake da? Eh. Me yake da? Yana da mashin ko yana da mota, yana kaza, yana kaza. Amma yanzu fa ga yana ɗaukar kaya ko yana wani abu. Ka san me ya faru? A'a, ai ya ɗauki kayan wani ya haɗa da nashi." Kar ka taɓa yadda ba ƙauye ya kawo kuɗi, wai ka za ka yi min lissafi, wai ka ƙara min naira. Wannan ita ce tarbiyya wadda mahaifanmu suka yi mana. Kwata-kwata abin da ya shafi abin wani, kar mu taɓa yadda mu haɗa shi da namu. Wannan magana na kawo ta nan akan buƙatar mai gabatarwa na cewa mu gaya mishi kila wasu sirruka da suke ƙashin bayan abubuwan da muka aikata. Ina tunawa lokacin da nake ƙaramin hukuma, akwai ayyuka waɗanda za a hito da su, kana gani a ce za a yi project na ginin wani abu, joint account, amma kowane ciyaman za a ba shi kila miliyan kaza as kickback. Wallahi ban taɓa karɓa ba. Akwai lokacin da na samu wani cikin shugabanni, na ce mai wane ya ce, na ce duk wannan abun da yake faruwa saboda pressure ta yi min yawa. Na ce kar ku ɗauka wai ina yi ne da gangan. A'a, ni ɗan kasuwa ne, ina yi ne saboda kariyar kaina. Ni abin da ni believing, idan na ɗauki naira 10 cikin kuɗin nan na sa cikin jari na, to da jari na da wannan abin da na sa, wallahi duka za su hallaka. Saboda haka don Allah ina so a matsayinka na mutum wayayye, ka sani ba wani abu ba ne wayewa face mutum ya tsaya ya yi hulɗa da mutane da yadda suke. Saboda haka, saboda Allah ina so ka fahimci wannan abun da nake yi ba ina yin shi ba ne saboda wani abu, a ina yin shi ne saboda Allah da kariya da ni. Ina roƙon abubuwa guda biyu. Ya ce in gaya mu, na ce na farko, duk abun da za a raba a bayar kar a bani. Na biyu, duk abin da kuke so ku cire, ku cire kamin a ba mu allocation. Na uku, idan kuka ba mu allocation, kada wani ya kira ni a waya ya ce in kawo naira 10. In kuna so ku rubuto takarda ku ce a mayar da kuɗi, ku zan mayar da su. Wallahi haka muka yi one on one da wanda ke shugabantar abin da ya shafi ƙananan hukumomi na wannan lokaci. Kuma muka fahimci juna, ya yarda na yarda. Wallahi tun lokacin nan ba mu sake samun wata matsala ba. Duk da duk project ɗin da ni ba guda ɗaya da aka je aka kammala ko kuma aka ƙaddamar suwa. Amma ni as far as I'm concerned, tun da talaka yana amfani da su, ai already an riga an ƙaddamar su. Maganar wani ya zo a yi buki ko a faɗi, yanzu yau gashi shekara 6 amma an zo an yi buki kuma an tuna da abun da aka yi baya. Wannan kyauta ko kuma wannan karramawa da aka yi min gare ni, ni da waccan da aka bani ta ƙasa da wannan da aka bani ta jiha, magana ta haƙiƙanin gaskiya babu guda ɗaya wadda ta yi darajar wannan. Saboda wannan ba ni sama kuma ba ni da wani alaƙa wanda babu dole ma sai an tuna a ce wai wane ya yi kaza ya kamata a zo a karrama shi. Ai da yawa wasu suna zuwa suna so su karrama ni bayan ma na sauka, amma da zarar an fara process ɗin sai in ga business ya shigo ciki, saboda haka kawai sai in kauce. Amma tun lokacin da wannan ƙungiya ta yi magana za ta karrama ni, abu guda da ya ƙara burge ni, Cewa EFCC ma za ta shigo kuma za ta gabatar da kuɗi. To kaga Hausawa sun ce mai kaza aljihu ba ya jin. Kuma duk wani so lokacin da na bar ƙaramar hukuma, na bar kuɗi naira miliyan 100 da miliyan 2 da ɗigagga. Daga lokacin da na fara ƙaramar hukuma zuwa lokacin da na sauka, na karɓi kuɗi naira miliyan 3,000 da kusan 100 da wani abu. Amma ni dai Allah ya sani ban ci naira ba. Ban ga wani ya ci naira ba kuma na ƙyale shi. Komi girman shi wallahi bai faɗa shi. Amma kuma akwai wasu abubuwa na maslaha wanda kana ganin su suna faruwa, ka yi haƙuri dole saboda maslaha. Amma ba don wannan ba, wallahi wannan ni shi ne matsayata. Shi yasa bisa ga masu jawabai ake magana wai aka ga mutum da wayannan sai a yi ƙoƙari duk yanda za a yi wai a kau da shi kar ya sake dawowa. Ai wannan Allah ke yi. Ka koma mun koma mun zauna, muna da shekara 30 muka yi shugabancin ƙaramar hukuma. Muka sauka muna 30 da wani abu, yanzu muna shekara 40. An gaya mana cewa ba za mu koma ba ne. Muna zaune, Allah zai ba mai son a kwatanta, kuma zai kira mu ya ce zo ka taimaka mana. Kuma in Allah yadda muna shirye da wannan lokaci. Na gode ƙwarai, Allah ya saka.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan jawabi naka. A kuma zan ga.